Barka da Fa'iza. To, masu kallon mu, a daidai wannan gaba za mu shiga zagayen ƙarshe. Kamar yadda abokiyar aiki ta bayyana, a yau mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin jigogin siyasa matasa, wato na jam'iyyar PDP mai adawa a Najeriya, ko da yake tana da waɗansu jihohi dai a ƙasar, wato Alhaji Isa Muƙaddam, inda kuma za mu tattauna akan abin da ya shafi zaɓukan gwamnoni da ke tafe a na wato da 'yan majalisun dokoki na wato wasu jihohin. Za mu ga dai abin da lokaci zai ba mu wajen ganin iya jihohin da za mu iya tabawa, amma dai za mu fara da jihar ta Gombe, kuma tsohon ɗan takarar ɗan majalisa ne daga jihar Gombe a ƙarƙashin dai ita wannan jam'iyya ta PDP. To, Isa Muƙaddam, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Alhaji Umar, barkanmu dai.
To, masha Allah.
To, barkanmu dai.
To, ga a INEC ta daga wannan zaɓe na gwamna wanda ya kamata a yi a ranar 11 ga wata, yanzu ta tura shi zuwa 18 ga wata, wanda kuma bisa ga dukkan alamu yau ɗin nan Talata saura kwanaki 4 a shiga wannan zaɓe. Mu fara da jihar ka ta Gombe, ko da yake akwai jihohin da ake ganin za su yi zafi ƙwarai da gaske, kamar yadda jaridar Daily Trust ta lissafa Kano, Kaduna, Bauchi har ma da Gombe a cikin wannan tirka-tirka. Yaya kake kallon wannan zaɓe zai kasance a jihar Gombe, duk da cewa jam'iyyarka ta PDP ta lashe kusan a kujeru a mafi yawa na majalisar tarayya da kuma wato na shugaban ƙasa ɗin ma da ya gabata, amma kar ka manta kuma fa gwamnatin jihar, wato gwamna mai ci na jam'iyya mai mulki ne ta APC?
To, Alhaji Umar, abinda nake so in ce game da zaɓuɓɓuka, especially na jihata. Kwanakin baya mun yi maganganu a nan kan cewa ka tambaye ni menene tabbacin cin zaɓenmu. Nake ce maka ito idan muka kafa gwamnatin PDP zai ba mu ƙarfin cin zaɓe. To, kuma na ce maka wani abun yana juyawa kafin zaɓe. To, abubuwa da yawa sun juya, kamar shi gwamna shi yake ta saƙa sai yake warwarewa.
Shi gwamna Inuwa Yahaya.
Shi gwamna Inuwa Yahaya, shi ke tuƙe da warware kuke cewa ko menene? Yake da yawa.
Tufka da warwara za a ce?
Da warwara ne ko menene?
To.
To, shi yake ta yin abubuwansa da kansa da kansa.
To, amma waɗanne irin warwara? Dan ai shi jam'iyyarsa daban, taku daban. In ya warware, ku ku saƙa mana a nan.
Muna kan saƙa ai. Ai zai yiwu ce kana neman abu a wajen mutum sannan babu mararrashi ba, duk maganganunka maganganu ne na ƙarfi, na tsoritarwa, Kausasawa, dole sai an yi, ko kuma a zan yi amfani da kaza, zan yi amfani da kaza.
Da kausasawa.
To, mutane yanzu sun riga idanunsu ya buɗe, sun waye. Wannan hayaniya da yake yi da ƙarfin ba zai sa ya ci zaɓe ba. Ya yi riga ya yi kuskurorinsa, ya ƙi ya bi abin da ya kamata ya yi tun farko, ya ƙi ya yi wa mutane, ya taimaki al'umma, ya yi duk abin da ya kamata. Sai yanzu ne yake ta nemar a'a zai amfani da jami'an tsaro ko zai amfani da ƙarfi. Mutane kowa yana nan ai, ba inda za mu je. Idan muka jefa ƙuri'a za mu tsaya a akwatin zaɓe, daga akwatin zaɓe za mu ɗauka mu kai duk inda ake kaiwa.
Wasu na ganin nasarar da kuka samu a zaɓen shugaban kasa, duk da dai Atiku Abubakar bai kai ga samun nasara a duk faɗin ƙasa ba, amma ya samu nasara a jihar Gombe, har kun samu kujeru 5 cikin 6 na 'yan majalisar tarayya, kuka samu sanatoci 2 cikin 3. Wannan ya isa hujja cewa za ku yi nasara a wannan zaɓen? Saboda zaɓen shugaban ƙasa daban, in ji masu kula da al'amura, na kuma gwamna daban.
To, ai kaman ƙwallo ne yanzu misali. Ai ƙwallo team ake yi. Sannan ba za ka ce za ka ci ƙwallo baka da midfield ko kuma a'a baka da attack ko kuma baka defense ba. To, shi Inuwa ya rasa duka. A cikin 'yan majalisu guda shida da yake da su da na APC, ya rasa guda biyar, saura guda ɗaya. Kar ka manta akwai wanda bai ba wa takara ba a lokacin da ake primaries, su ma sun dawo suna yakansa yanzu.
To. Wanda suka faɗin fa, wanda suka faɗin ma wasu na
Wanda suka faɗin ma akwai wanda suka yakansa. Sannan da ake magana, ni abin da na sani kawai mutum ɗaya yake da shi na ɗan majalisa, shine ɗan majalisan Akko.
Akko.
To, a cikin mutum shida ka rasa biyar, guda ɗaya mai zai iya maka? Sannan sanatoci da kake cewa mun rasa guda, ai mun ci biyu, kusan ai duka ukun aka ci, ba biyu ba.
To, ukun ne?
To, kusan uku da ya
Ai Dan Juma, Sanata Dan Juma Goje ai na jam'iyyar APC.
Shi din ma ana ba ta kashi. To, ka gaya mini ta ina chances din?
Shi din ma ba jituwa tsakaninsa da gwamna.
Babu jituwa tsakaninsa da gwamna.
Babu jituwa tun farko, kuma ana gaya masa ya tsaya a jitun. Ai buƙatar maji haji sallah. Ba zai yiwu a ce wai kai kana faɗa da kowa, a ce wane wadda ya kawo kan ma kana faɗa da shi, kuma sannan ka tsammanci zai zo ya taimake ka ba. Yanzu ya riga ya ci zaɓensa. Don haka Inuwa kam yana cikin mutu ko rai ko yake ciki.
To amma baya ga jam'iyyar APC ɗin ta shi Muhammadu Inuwa, za mu dawo kan maganarsa, akwai fa jam'iyyar NNPP mai kayan marmari wanda Kamisu Ahmad Malantarki yake takara. Duk da ku yan PDP kuna rena wannan takara, amma tana da tasiri ƙwarai da gaske.
Umar, baka rena mutum duk yadda yake, amma abun da nake ƙara kira wa mutane a kulliyomin, na gaya maka kwanaki, na ce maka babu yadda za a yi sabuwar jam'iyya. Ai na yi takara a SDP 2019. Sabuwar jam'iyya, mutanenmu ba sa iya bambanta wannan sabuwar jam'iyya ne. Wa'annan jam'iyyu guda biyun da aka sani, mutane kullum akan su suke
Da PDP da APC.
Da APC yawa. Amma magana wai yanzu, ai na faɗi a nan kuma yanzu ma zan sake faɗi, local government 11 muke da shi a Gombe State. Babu local government guda ɗaya da NNPP za ta iya kawo.
Gaba ɗaya ma?
Gaba ɗaya a state ɗin, local government ɗaya, Umar.
To amma me ya hujja akan haka? Saboda ba su samu kujerar ɗan majalisa ba ko?
To ai da ya kamata ka samu kujerar majalisa tarayya ko da guda ɗaya ne a cikin shida, baka da su. Ka ya kamata ka samu kujerar wannan sanata, baka da shi. To ka gaya mini suwa za su taya ka yaƙi, da suwa za ka je ka ci yaƙi, ko da suwa za ka je ka yi faɗan siyasa?
Akwai irin shahararrun 'yan siyasa wanda ake ji da su fa, su irin Habu Mu'azu, wanda duk suna tare da, akwai ma Baradan Tangale, Alhassan Fawu, duka na ga suna tare da shi wannan.
To dukkan wa'annan da ka irga, ko da zai kawo local government guda ɗaya?
Har da Habu Mu'azu?
Har da shi Habu zai iya kawo local. Habu yana da ina ne local government ɗin Habu Mu'azu? Gaya To Habu zai iya kawo Akko local government ne?
mini. Ne ko?
Ko zai iya kawo cikin garin Gombe da yake zama? Ai ba zai iya ba.
Ana wasu na ganin cewa idan ba ku haɗa kai ba ku jam'iyyar PDP da ta NNPP a Gombe aka fuskanci shi wannan gwamna Inuwa Yahaya, to za a iya bashi damar da zai samu wato ƙaramar rinjaye in kuka raba ƙuri'un.
Shi yasa nake kira ga yawanci mutane na NNPP, Kamisu yana da ƙarancin shekaru, ya zo ya mara mana baya, ya zo mu tafi. Idan muka tafi
Shi ɗan Barde ba shi da bai da
Eh, amma ɗan Barde ya fi Kamisu shekaru ai. Don haka yana da abin nan Future a gaba, yes.
Future.
Ya zo ya mara mana baya mu tafi. Shi yasa ina kira ga duk wani magoyan bayan NNPP, in dai ko kuma wani wadda bai san a ce NNPP, APC ta dawo, ya zo ya bi PDP, mu shiga cikin jirgin Annabi Nuhu, mu tafi tare, mu gudu tare, mu tsira tare.
Shi kuma bayan shekara 8.
8 ya Allah, a ko shekara 4, in shi ɗan Barden ya zo bai kyautata ba, in ya so sai a canja shi.
sai
To shine abin da ke.
To akwai abin da zaka ƙara a Gombe ko mu shiga wata jihar? Ga ma ina ga jihar Adamawa, nan ma ya kamata mu kalli takarar ita wannan mace Binani da kuma shi gwamna Fintiri. Amma dai wace jiha kake? Mun karkare da Gombe.
Eh, mun akwai maganganu, amma dai mu je mu taɓa can, taɓa kiɗi taɓa karatu.
To mu je Bauchi mu ga irin wainar da, don kusan siyasar Bauchi da Gombe sun saba.
Eh, sun saba zahiri. Lalle Bauchi ma akwai rigima sosai ba kaɗan ba, saboda shi Balan shi ma gaskiya a shirye yake, sannan shi ma Sadiq ɗin gaskiya za a shirye suke, za a fafata. Don
Akwai NNPP ma a Bauchin har ila yau.
Eh, akwai NNPP.
Wannan Halliru Jika shi ma na ga mutum ne wanda aka ce tun da yake tsayawa takara shi ma bai taba faɗuwa ba.
Ita ɗin ma bayan da za ta je, Haji Umar, karka ce na sa NNPP a gaba.
A Bauchin ma
A Bauchi ma ba NNPP ba za ta yi wani tasiri ba gaskiya. PDP dai ko APC su muka fi tsammani, kuma su ne suke da ƙarfin da za su iya cin zaɓen.
To a Adamawa fa?
To Adamawa gaskiya ba zan iya cewa wani abu ba a garin Adamawa, tunda ban san ya siyasa su take ba. Ita ma wannan tana ƙoƙari, amma sai dai ka san, ki yi haƙuri, kin san mata yadda abin nan din takarar ku yake.
Amma taka da mazaje a zaɓen fidda gwani, wanda kuma wannan nasara ake kallonsa kamar ya kai ma bugawa a babban zaɓen.
Me su waye mazajen? Me marafansu da mata da takare? Bindo ɗin ne Da su Surir Baɗo, dukkan su ai.
Ribadu fa. Za a ce wanda ya riƙe hukumar EFCC a ce masa mace?
To Nuhu Ribadu yanzu takaransa na nawa a takarar gwamna? Me zai iya yi?
Ya yi na shugaban kasa ma a baya.
Ai akwai mata a cikin mu maza wadda ba sa iya kazar kazar ko kuma ba sa iya kwato abu ta koyaya, amma yadda za a ce yayi
Kuma akwai wannan maza a cikin mata ba.
Akwai duka, za iya wato akwai, to ita ta zama ma exact yawa, wato akwai
Eh,
Kallabi tsakanin rawuna ko?
Rauna ba eh.
To Kano dai ana tunanin kamar can ne siyasa za ta fi zafi watakila tsakanin NNPP din. Yanzu ka yadda kila tana da ƙarfi a can Kano.
Tana da shi saboda na jigon su yana iya kawo jihar sa ai. Tunda ai an san shi yadda yake kuma an san tsayayye ne. Wani kwanaki da muka yi magana na ce maka banda jiharsa a zaɓen shugaban kasa babu inda zai ci, kuma gashi ya zo Ya zo ya faru yawa.
Kuma haka ya faru.
To in siyasar ce a garinsa zai yi, yes, na san wannan za a kai ruwa ranar shi. Amma bayan nan kan ban yi tsammani akwai wani rawar gani da zai iya takawa ba.
To sai kuma Kaduna a gurguje kafin mu zo mu kalli waɗansu abubuwa na dabanci ko watakila abubuwan da za su iya faruwa a lokacin zaɓukan. Mu kalli Kaduna sai mu dawo kan waɗancan batutuwan.
To.
Kaduna akwai maganar addini da ake ganin cewa
Akwai magana addini sosai, shi ne ma ya fi ƙarfi a Kaduna. To ba mu sanya za su kasance ba su ma dai Kaduna, amma dai su ma dai akwai za a buga sosai.
Tsakanin PDP.
Tsakanin PDP din da APC.
Kamar ana ganin cewa an riga an ɓata muku suna, ana ganin cewa idan aka saboda watakila kudancin Kaduna za su iya yin jam'iyyar Labour, to musulmi kuma suna ƙoƙarin su haɗu a bayan Uba Sani don aka da Isa Ashiru.
Ashiru, to ta siyasar kasa wani abu edetu zaɓe komai na iya canjawa.
Na.
Amma suna iya ƙoƙarin su nan ma Kaduna PDP, insha Allah muna tsammanin Allah zai taimaka, zai ba da sa'a kuma za a samu nasara.
To idan muka kalli zaɓen da yadda ake masu hasashe kan al'amura ke kallon tayiwu a samu dabanci ko da a Gombe din ma, kamar yadda ka fara magana, akwai zarge-zarge da ake yi da yawa na cewa gwamna yana hada yan abin nan yan kalare wanda za su iya yi masa aiki. Amma dai wannan ban sani ba ko jita-jita ne, ban san ko ku yan adawa kuna da hujjoji akan wannan ba. Shi ma kuma kamar na ga mai magana da yawun gwamna din ya fidda makamanciyar wannan maganan, kuma ya ce yan adawa suna shirin yin amfani da yan daba a zaɓen.
To siyasa ka san kowa nasa ya sani. Sannan maganan harkar dabanci babu wanda zai ce maka baya yi inda a harkar siyasa ne. Bare an kai ga wannan gaba. Kowa yana neman Sai dai na wani ya fi na wani.
Sai dai na wani ya fi.
To kowa ya samu dama zai iya amfani da abin da ya samu saboda ya samu ya ci zaɓensa. Don
To ina ake ganin akalar shi jagorar ko limamin canji na jihar Gombe din, shi Alhaji Muhammadu ko Sanata Muhammadu Danjuma Goje, za ta fuskanta? Shi dai dan jam'iyyar APC ne, kuma ana ganin babu jituwa tsakaninsa da shi dan takararsa na jam'iyyar APC din. Wannan zai ba ku ƙwarin gwiwa ko kuma akwai yiwuwar shi Danjuma Goje goyi bayan a NNPP ko PDP su ci zaɓe?
To Alhaji Muhammad Danjuma Goje ba ƙaramin ɗan siyasa ba ne. Kuma a har tarihin siyasarsa baya yin anti-party. Ya dai fito ƙarara ya a baya yi.
Oh, baya.
To duk abin da wani zai ce ko kuma yawanci mutanensa kuma goya bayansa su suke amfani da sunansa su ce a yanzu ai ana ta cewa mai lantarki yake. Ina da fitowa ya ce yana mai lantarki? Wa ya taba kira ya ce yana son mai lantarki ko ya ce aje a zaɓi mai lantarki?
To hasashen mutane ne.
Na gindinsa Yawwa, su ne wane ya ce ya je ya ce kaza, wane gobe ya je ya ce kaza, wane ya ce kaza. Shi yasa nake kira ga magoya bayan shi Muhammadu Danjuma Goje, abin da ya kamata su yi shine su fito kwansu da kwarkwatan su zaɓi jam'iyyar PDP, ba don komai ba saboda abubuwan da suke faruwa yanzu da shi. Taimako daidai gwargwado dai yayi wa gwamnan mu, mun sani, tunda shi ya fito da shi a siyasa, shi ya ɗauko shi ya bashi kwamishina har ya kai ga yanzu. A zaɓen gwamna 2019 ya yi iya ƙoƙarinsa, da shi ake zuwa kamfen duka har aka kafa gwamnati. To kaga rashin jituwa da ya zo yanzu ya rage nasa.
Amma ana zargin bai yi shi a primary ba, shi yasa watakila bai yi shi a primary election ba.
Bai yi shi a primary ba Me yasa bai yi shi a primary election ba?
Eh, to haka dai wai.
Wannan duk yan bani na iya ne suke hada abun, a je a ce wane ya ce bai yi shi ba, wane ya yi shi. Su kuma daman ba sa so a zauna lafiya. In an zauna lafiya ba za su samu abun da suke samu ba. Amma magana wai cewa bai yi shi a primary ba, ai ba gaskiya ba ne.
Yawa, ya yi shi a primaries, an ci zaɓe. Don haka in ma to da ake cewa ya yi ba Musa, ina ya ce a yi ba Musa? Ko wa ya fito ya ce a yi ba Musa? Kamar yadda na gindinsa suka saba su rabuwa ina yanzu ai ba gashi ba, wasu suna gefen Mai Lantarki, wasu suna gefen Dan Barde, magoya bayan nasa. To irin haka ne kullum. Ya kamata a wannan karo ya fito ya tsawata, ko ba zai fito kafan abun nan ba, ya zauna da su ya gaya musu ga abun da ya kamata ku zaɓi jam'iyyar PDP saboda a samu a cire wannan gwamna da ya raina shi, ko da yake ci masa mutunci, ko da yake walakanta shi, ko da yake walakanta zuriyarsa da abin nan ɗinsa. Shi ne ya fi masa zama alkhairi.
Har da zuriyarsa ma?
Duka har da zuriyarsa. To waye bari? Babu wadda baya taɓawa. Ba kwamishina yasa take ba ya cire ta?
To ta ajiye.
Eh, to ai ya cire ta kenan. Me ka to yanzu ina tare da ke, ina zagin mahaifinki, a me zan zauna in yi? Ai dole ki tafi. To ai shine cirewan.
Amma mukaddam, a gefe guda gwamnan nan ya yi ayyuka a ƙasa wanda ana kallon abin da ya haɗa tituna, asibitoci, makarantu, komai. Menene damuwar dole sai an kawo da wannan mutum ne akan mulkin nan?
Furucinsa ba shi da daɗi ne. Duk lokacin da ya fito zai magana, maganarsa ba ta da kyau, baya iya tauna magana yake fidda ita. Ɗaya kenan. Sannan ayyuka da ake cewa ya mun yadda ya aiki, amma aiki ba zai yiwu a ce ko fenti akan titi kamfanin ka ne za ta yi ba. Wa yake ba wasu 'yan kwangila yake ba wa aiki?
Amma wannan ma zargi ne.
A to zargi, mu 'yan kwangila ne. Akwai aikin da aka ɗauka aka bamu duk da dai muna jam'iyyar adawa? Ai ba a bayar ba. Irin mu nawa yanzu tun da aka kafa gwamnati zagaya mini waye ne yau ya je kaga ya canja mota mai kyau, a'a ya gina gida, ya yi jan rufi, ya yi Ko ya ƙara aure?
Ko ya ƙara aure.
Ai babu. Ko duk eh?
Ba walwala.
Babu walwala a gwamnatinsa.
Na ji ana dai batun rashin walwala ɗin
Na gindin nasa da suke gindin nasa ma haka suke kuka, babu, baya yi, baya yi. To
Amma akwai ayyukan da ya yi da ake mora ai.
Akwai.
Ganin zai rufe wannan rashin
Ba zai taɓa rufewa ba. Aiki duk yadda ka yi aiki baya rufewa, sai ka raba ka yi aiki kuma ka taɓa mutane, ko da ba a wadata ba, amma dai ka ɗan a taɓa kiɗi a taɓa karatu. Amma ba zai zamana kawai kai aikin kawai ka sa a gaba, kuma kamfunan ka su suke ayyukan nan, kuma duk ayyukan nan in kai aikin aljihun ka yake dawa. To aikin ka akwai matsala gaskiya.
To me fatan ka ga yadda siyasar jihar Gombe za ta iya kasun da ana zarge-zarge kowane ɓangare yana ganin cewa za a iya amfani da 'yan daba ko 'yan kalare wajen hargitsa? Ya kake kallon zaɓen, zai iya kasancewa cikin lumana ɗin kamar yadda wasu ke ganin ba zai yiwu ba?
To zaɓe zai iya kasancewa cikin lumana shine su plan ɗinsu shine idan suka ce za su yi amfani da wannan ƙarfi da abubuwan, mu jam'iyyar PDP sai mu hankalta mu fita sha'anin duk wani rigima, duk abun da za su yi ko duk abun da zai kawo a soke zaɓuɓɓuka ko akwatuna, sai mu tir da shi. To wannan zai taimake mu mu zo mu ci. Ai shure-shure ne kai bai hana wannan mutuwa. Yadda ya ɗauko ɗin yake ta hakan ba zai hana shi ya faɗi zaɓe bayan Allah ya kai mu ranar Asabar.
A yanzu da bankin CBN ya riga ya yi magana cewa za a iya amfani da tsofaffin 1,500 ɗin nan, kun karaya cewa zargin da ake watakila gwamnoni sun ajiye sun adana kuɗi ya iya kada ku a Gombe in aka fito da kuɗin?
Malam Umar, Tun maganar kuɗi baya ɗaga mana hankali. Zaɓe magana kuɗi da kuɗi babu su, za mu yi duk abun da zai fito kai, duk abun da ya mallaka in zai fito da shi za a karɓa, kuma za a kada shi zaɓe in Allah ya kai mu ranar Asabar.
To, wannan dama an ce kwarin gwiwa ne na shi dan adawa, koyaushe yana jin cewa shi zai samu nasara idan aka buga. Eh, na ce wannan kwarin gwiwa ne kawai na dan adawa, koyaushe ana zaton dan adawa ya ce ai za mu kada, amma watakila dalilan akwai tsohon gwamna lallai Ibrahim Hassan Dan Kwambo, wanda kuma babban jigo ne a wannan tafiya, amma baya ga shi ai ba wani fitaccen mutum da za a ce zai zama barazana ga shi gwamnati, gwamna mai ci ɗin.
To tsohon gwamnan shi kaɗai ma ya barazana ne, bare kuma akwai su da yawa a bayansa. Akwai mutane, Haji Umar, da yawa. Kamar yanzu da kai magana ka ce akwai 'yan majalisu da muke da su guda shida, ai duk babu wanda zai kwanta, guda biyar kai. Kowa zai tafi ya je ya nemo, kuma kowa yana da magoya baya. To don haka ai siyasar tamu ta Gombe kam, in ka lura ka duba, ka san kawai cewa ta riga ta ƙare, kawai rana muke jira.
Na.
Insha Allah.
To ina ga a nan Fa'iza, ban san ko akwai wata jihar da kike so a sake dubawa ba. Jihar ta Katsina baka taɓo jihar Katsina ba. Akwai da jita-jita da ake yadawa cewa Lado Dan Marke ya janye na jam'iyyar PDP a jam'iyyar ku, amma daga baya an zo an karyata wannan magana cewa ta yaya za a yi ma PDP da kanta, ba wata PRP ko SDP ba, ta jaye ta ce wai dan takaranta ya janye ya bar wa APC ko ya bar wa wani dan takara. A gefe guda kuma ana ganin Dikko Raɗa da shi Masari ya kawo, ko mu ce jam'iyyar APC ta kawo a Katsina fa ba kan wallasa ba ne, har ma na ga malaman addini nan ma suna ta magana cewa ga wanda ya kamata a zaɓa. Har ma shi Lado Dan Marke an samu wasu kalamai da yake ashar, ko wani DPO ne suke rigima da shi, ban san.
Eh to, siyasar Katsina ita ma ba za ka ce ga wanda zai iya cin zaɓe ba, saboda shi duk yana da ƙarfi nan, sannan shi Ladon ma ga irin nasa abin nan ɗin. Don haka sai dai kawai mu yi musu fatan alkhairi.
To ba a san maki
Tuwo ba sai miya ya ƙare.
Sai miya ta ƙare.
Eh, lalle.
To a ƙarshe akan wannan maganar canjin kuɗi ɗin, saboda lokaci ya ɗan fara hararan mu, ina jin muna da mintoci ƙasa da 5 mu naɗe tabarmar shirin nan. Wannan kalamai da fada shugaban ƙasa ta yi a jiya, wanda ya nuna cewa bankin CBN da ministan shari'a gaban kansu kawai suka yi, ba wanda ya sa su, ba wanda ya ce su jira kalaman shugaban ƙasa sannan a fara aiwatar da umarnin da kotun koli ya bayar. Me za ka ce akan wannan?
To, kamar kwanaki da shugaban ƙasa ya fito, kamar ɗazu kin ce baya da za a yi, mu muna da wani sakaci ko kuma muna da wani tsoro. Idan ba shugaban ƙasar ne ya fito ya ce kaza ba, mutane ba sa saurin ɗaukan wannan a ciki. Amma tun da ya fito ya yi magana ɗin cewa za a ci gaba da amfani. Dama ai kawai an wahalar da talaka ne, don shi ya sha wahala kawai a wannan maganan nan kuɗi da aka yi canji. Amma su babu wani ba abin da ya same su, kuɗi suna so suna kwance a gidajensu ake kawo musu kuɗaɗe.
Amma wasu na hasashen kamar duk sadda shugaba Buhari ya miƙa mulki zai iya fuskantar hukunci akan wannan. Sai dai kuma wasu na ganin tun da jam'iyyarsa ce ta samu nasara ba lallai ba ne. Amma kai ya ka kalli?
Eh to, ba lallai ya fuskanci wani hukunci ba, saboda ai shi a kulliyomin abubuwan ka lura, in ma shi yake da buƙatar yin abun, yana tura wasu ne ya dan fake kawai. To Ba za ka iya kama shi ba, sai dai ya sako waɗanda yake so, irin su malamin su MFLN, su ne za a bar cikin rigima da fitintunu bayan zaɓe.
Kai tsaye ba za ka iya kama shi. Na'am. To Alhaji Isa Muƙaddam, muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan ƙwarin gwiwa da kake da shi, za mu so bayan zaɓen gwamna a musamman jihar Gombe mu zo mu sake wani zama mu ga ta inda kuka za ku kada shi gwamna ko ta inda kuka kada shi gwamna mai ci.
Allah ya nuna mana.
Eh to, Allahumma amin.
To Faiza, na gode sosai.
To masu kallon mu, da fatan kun bibi shirin Afirka Gari ya Waye tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin ya kasance a safiyar yau Talata. Sai kuma safiyar gobe, wato Laraba, idan Allah ya kai mu, za ku ga mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari ya Waye. Da fatan mun ilmantu, faɗakartu sannan kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin shi bakon namu na yau, wato jigo kuma matashin ɗan siyasa a jam'iyyar PDP kuma tsohon ɗan takarar kujerar majalisar dokoki ta jihar Gombe a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, wato Isa Mukaddam, wanda kuma muka kalli zaɓukan da ke tafe a ranar 18 ɗin nan ga wata, wanda za a kada a kusan jihohi 28 na Najeriya da kuma 'yan majalisun dokoki. To duka a madadin a shi bakon da kuma sauran ma'aikatanmu, musamman Suleiman Hassan da Emmanuel wanda suka naɗi wannan shiri, sai kuma Mr. Daniel da ya sada mu da ku. To anan muke sallama da ku, sai kuma gobe a daidai wannan lokaci ku tare mu domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Da wannan muke cewa masalam.